Kalam da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa da za mu gabatar su a yau inna Laraba ta bawa ranar samu. Yau muna 29 shida hijirar fiye halitta daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da ranar 2 ga watan Oktoba miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga cikakkun labaranmu na sashen hana ta Laraba ne Firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya karɓi wata ganawa a fadarsa. Firaminista ya gana ne da jakadan ƙasar Maroko da ke cikin wannan kasa ta ta Nijar, Halal Al'asha, da suka shahi alakar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Daga nashi waje, gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Brigadier Asman Abdu Haruna, a wani rana ta Laraba ne shi ma ya gudanar da wata ganawa da suka hada da shugaban gunduma ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar da kuma wato babban magajin da'irar birnin Yamai, Kanal Bubakar Sumani Garanci. Sun zo ne domin wato ganawa da gwamnan jihar birnin Yamai, inda ya yi musu cikakken bayani ko da bayan shuɗewarsu a taɓa musu. Akan haka ne suka je domin tattauna da shi, kuma yana fatan ganin cewa za su kula musamman ma kan wannan nauyi da aka ɗora musu domin ganin cewa sun ba da sha'anin kiwon lahiya. Kanal Manjo Garba Hakimi a wannan rana ta Laraba ne jagoranci buɗe wani sashe musamman ma da ke kula da yara ƙanana masu fama da taɓin hankali tun suna yaran su. An buɗe wannan ofishin ne a batu suka halarci wannan gagarumin biki, kuma sun jo mana ƙarin bayani ta bakin Dr. Nana Aisha Abdu, ƙwararriya kan wato fannin ƙwaƙwalwa, kuma ita ke shugaba da ke jagorantar wannan ofishin da aka buɗe a wannan rana ta Laraba. Ta yi bayani kan makasudin buɗe wannan ofishin.
Allah ya sa muka samu taimako na ƙasa, gwamnati, kuma da taimako na ONG, wa'annan ONG, spécialement ONG na yara masu fama da ciwon taɓin hankali. Su ma yanzu yau service ɗinsu shine gaya wanda za a kula da su tun shigowarsu har hitarsu. Akwai komi da komi, kuma ni ke zaman shugaban wanga service, ni ce médecin chef ɗin wanga service.
Daga nasu waje, masana kan wato albarkatun noma, musamman ma ƙungiyar tasu, a yau inda ne suka gudanar wani zaman taro na manema labarai domin kawo ƙarin haske kan batun da ya shahi wato damanar bana. Kungiyar ta bayyana cewa bisa ga dukkan alamu a wannan shekara manoma Allah maɗaukacin sarki ya nuhe su da samun ruwa kamar da bakin ƙwarya, amma duk da haka suna sa ran yayin wato fido da albarkatun noma za a yi amfani da su a shekara mai zuwa domin ganin cewa manoma sun ribanci abin da suka yi wato girba. Abokan aikinmu sun yi hira da ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiyar, ga abin da yake cewa.
Kungiya ta injiniya na gidan gona suka hiddo wannan sanarwa don su sanar da al'umma na ƙasar Nijar gaba ɗaya da gwamnati suna biye da ƙafa sau da ƙafa bisa ga abin da yake tahiya, kuma suna ba da jaje suna bisa ga wani suka riga mu gidan gaskiya, sannan jaje ga wanda suka ɓadda gonakansu da wasu gidajensu da dai abubuwa na more rayuwa. To a tuni dai ne Nijar ba yau ne aka saba ganin irin wannan al'amari ba. Kuma ma'aikatun ne na yanayin tahiya da harkar ruwa wadda ake cema meteo sun shaida a cikin watan Mayu na 2024 bana za a samu ruwa, kuma za a samu yawan su ƙwarai har ya kai ga banna ga gonakai da gidaje. A cikin tarihi Nijar ba yau ta fara samun wannan yanayi ba. Don saboda a binciken tarihi da 1973 zuwa 2020 an samu ire-iren wannan abun hasso wajen tara, kuma an samu rasuwar mutane fiye da 300 a lokacin nan da mutum fiye da miliyan 3 wanda suka samu matsaloli na wannan ruwa. To bisa ga wannan ne ƙungiyar injiniya na gidan gona suka ja hankalin gwamnati, suka ce abin da ya kamata a yi, ya kamata in irin wannan ta faru a tashi tun da kin wuri a kama ma wanda suka samu wannan matsalar, kuma a diba program irin wanda aka yi da gaugawa. A shi yasa a cikin na farko Ya kamata shi gwamnati ya hidda program yanzu ga a tsaya a yi jira a samu ruwan nan a tare su a yi aiki da kuma noma wanda ake ce ma dekiri, kamar ruwa suna janyewa ga daga tafki ana dashe tun yanzu tun ba su gudane ba. Na biyu, bana albarkacin wa'anga ruwa a samu a sa matakin ne na a saye abinci wanda za a taimaka ma manoma daga baya, saboda a yi maganin 'yan kasuwa masu zuwa suna saye su da rahusa da ba suna saida su da tsada. Na uku, an ce kuma a samu kaman program irin wanga na shugaban ƙasa ga sashen shi na farko inda ake cewa a yi a sa program na babban noma na rani ko noman rani da shugaban ƙasa ya ce. To tun yanzu ne ya kamata a sa kamar wata ƙungiya ta ma'aikata wanda za su lisai nazari bisa ga wannan program, su ba da hanyoyin da ya kamata a bi a ci amfanin wannan program. Sannan na huɗu, ma'aikata kamar na gidan gona a ba su ƙarhi, saboda kamar a cikin gidan minista na gona a sa ma'aikata mai kula da wannan abun wadda za ta ba da ko da lokacin da aka samu wannan ɓanna ta ba da samako, saboda a samu gwamnati ya ɗauki matakai na bisa gare shi.
A wannan rana ta Laraba ne wato aka soma buɗe zaman taro na bayar da horo zuwa ga masu gudanar da aikatau a gidan rediyo da talabijin na ƙasa wato RTN. Sun je ne domin ɗaukar horo musamman ma kan batun da ya shayi wato tsafta. An ba su ƙayataccen horo na ganin cewa sun gudanar da aikin su cikin yadda ya kamata tare da kare kansu da kuma iyalansu. Abokan aiki mun sun halarci wannan zaman wato horon sun shi mana ƙarin bayani ta baki Ibrahim Mai Kasuwa, ɗaya daga cikin masu gudanar da aikatau a nan gidan talabijin na ƙasa, ga abin da yake cewa.
Horo bisa ga tsafta ne da gyara wuri hakan ga lahiyar jikinmu daga mu ma'aikatan har waɗanda muka wa aiki da za mu zakwa gidanmu, kuma mun ba mu tsaftace ba muna iya taɓa iyalinmu da dauɗat. A lalle da dai ban ma yi tsammanin haka zan samu ba wurin horon, ban yi tsammanin za ku, amma yanzu ka na samu ilimi bisa ga horon. Zan tsaftace wurin da nika kaina dai takwana, sannan wurin da nika aikin da lahiyar jikina da ta iyalina duka bisa ga wannan ne aka horar da mu.
To yanzu kuma sai rahoton mu na musamman tare da Alhaji Abubakar Bizo, musamman ma kan ziyarar aikin da ministan ke kula da albarkatun noma da kiwo Kanal Muhammad Alhaji Usman ya kai a jihar Maradi a ci gaba da gudanar da gadin nisa da yake yi a faɗin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Da wannan rahoton kuma na Alhaji Abubakar Bizo za mu bar ku, sai kuma gobe da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su labarai kula. Amma a hali yanzu a madadin Hajiya Fatih Jibo da ta haɗa hotunan, ni kuma na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Shibira da Bagi nake fata Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherinsa daga nan Télé Sahel. Assalamu alaikum.
Bayan kyakkyawan tarben da ya samu daga gwamnan jihar Maradi a gundumar Gidan Rumji, ministan albarkatun noma da kiwo Kanal Muhammad Alhaji Usman ya soma rangadin gani da ido na albarkar damanar bana a jihar Maradi da garin Karazume da ke cikin gundumar Gidan Rumji, inda ministan da tawagarsa suka tattauna tare da al'ummar yankin akan yadda damanar ta kaya a shekarar bana, tare da isar musu da saƙon gaisuwa na musamman daga mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. Ministan ya ci gaba da bayani inda ya nanata ma waɗannan talakawa cewa da gwamnati a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ta riga ta ɗau dukkanin matakan da suka dace na gudanar da ayyukan noman rani a shekarar bana a duk faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Duba da irin yadda aka samu ruwan sama sosai da sosai a faɗin ƙasar nan a wannan shekara ta bana. Ministan ya ce don haka muna kira ga maza da mata da matasa na karkaru daban-daban na ƙasar nan, kowa ya tashi ga aikin noma. Noma tushen arziki.
Alhamdulillah fa sarki, mun gode abin da mun gani, alhamdulillah ne. To insha Allah noma rani za mu tura iri da taki da kuma abin da ya yi saura saura kadan kadan.
Dama shi ne kukan talaka.
To.
Ba su iri kuma ba su taki kuma mu.
Insha Allah.
Aiki kuma za a gani.
To.
Insha Allah.
To amma bana za mu tura duka ba kar sarki talakan kai su ce mini a ba mu yi ba, ba mu yi ba.
A yanzu ba za a yi da shi.
Iri da sai masko.
Insha Allah ne.
To insha Allah.
Suna da wannan niyya.
To Allah taimake mu. Allah taimake mu.
Allah ba su ganin abin nan, Allah dai ya kama muna. Kuma ku yi roƙon Allah. Abin da mun samu, Allah ya sa albarka ciki. Albarka ciki.
Insha Allah mun yi farin ciki ƙwarai. Tunda yau ministan noma da kiwo har ya zo ga wannan, ya ji kuma kuka, ya ji kuka mu, har ya zo ya ginda kanshi. Mun yi farin ciki ƙwarai da zuwan shi. Kuma nan da muka inda muke nan wurin, mu Allah godiya bana muke da hadama ta sha ruwa. Kuma muna da niyya insha Allah, dama muna cikin ba mu samu muka noma ba. Wani Allah ya yarda za mu gani za mu ƙara noma. Dama shine ga wuri in muka yi noma tudu sai mun kuma ganin to ba mu samu muka shi ba. To bana Allah ya sa ta sha ruwa insha Allah, in dai muka samu wannan irin kada abin da minista ya ce zai kawo mana wannan taimako wannan, insha Allah za a ga aiki.
A garin Cali da ke cikin gundumar Gidan Rumji har wa yau, ministan ya ziyarci wasu gonaki da ambaliyar ruwa ta mamaye. Amma duk da haka manoman yankin sun samu amfanin damana sosai da sosai. Musamman ma dawar kai wacce ta yi kyau kamar yadda kuke ganin ta. Ministan ya ƙara nuna musu amfanin noman rani duk da wannan albarka da aka samu ta damana. Ministan ya ce waɗannan ruwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu da su, yana da kyau a ce mun ci moriyarsu. Haka zalika, ministan ya isar musu da saƙon shugaban ƙasa da kuma gwamnatinsa. Saƙo na albishir da kuma wani babban alwashi da suka ci na cewa za su sayan amfanin noman da aka samu a shekarar bana daga manoman Nijar baki ɗaya domin tattara su a cikin rumbun tsimi na OPVN wanda za a jira wani ɗan lokaci na katihu kahin a fito da abincin a rarraba ma talakawa marasa ƙarfi, sannan kuma masu ɗan ƙaramin ƙarfi a sayar musu da shi a farashi mai rahusa. Bayan haka an tattauna da waɗannan al'ummomin gabaki ɗaya akan batutuwa da dama, daga cikinsu har ma da zancen tsaron ƙasa da kuma zaman lafiyarta. Inda ministan ya ce ana buƙatar kyakkyawar hulɗa tsakanin jami'an tsaron ƙasa da kuma al'umma domin a samu a daƙile duk wani ɗan ta'adda ko ɓata gari. A ci gaba da wannan rangadi, ministan ya isa a yankin gandarin Jambali da ke cikin gundumar Madarunfa. A nan wurin Minista Muhammad Alhaji Usman ya je ne don ganin inda aka kwana game da aikin ginin wannan gandarin, ayyukan da ke ci gaba da gudana sannu a hankali kamar yadda ake buƙata. A yanzu haka ma aikin ya sha kashi fiye da kashi 40 cikin 100, inda an samu gina waɗansu sabbin horaji gagal guda 20. Daga cikin kuma horaji guda 28 tsofaffi da ke wurin, an samu gyara waɗansu guda tara. Dukkaninsu dai suna aiki ne da lantarki na rana, abin da ya faranta ran ministan kenan. Minista Muhammad Alhaji Usman ya yi amfani da wannan dama domin ƙara jan hankalin ma'aikatan domin su ƙara hanzari a cikin wannan aiki saboda a samu a cimma wannan babban buri na shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani. A rana ta biyu ta wannan rangadi a cikin jihar Maradi, ministan albarkatun noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman ya kasance a gandarin Jiratawa tun da sanyin safiya. Gandarin da aka gina tun a shekara ta 1982 a lokacin mulkin Janar Seyni Kountché. Wannan gandari dai ya shimfiɗo ne akan eka 650. Manoma fiye da 4,227 ne ke nomansa. Kanal Muhammad Alhaji Usman, ministan albarkatun noma da kiwo, ya ji daɗi sosai da sosai ganin irin yadda suke tafiyar da wannan aiki tukuru shekara da shekaru. Sannan ya ci gaba da cewa alkawali ne gwamnati ta ɗauka domin dafa ma waɗannan manoma saboda bunƙasa noma domin wadatar da ƙasar mu Nijar da abinci. Daga nan tawagar ministan ta wuce a garin Wakaso da ke cikin komin ɗin Caduwa a gundumar Agiye, inda suka ziyarci gonaki da dama waɗanda an riga an soma yankan hatsinsu. Ministan ya zanta da manoman kuma ya nuna musu farin cikinsa matuƙa ganin irin albarkar da suka samu a bana. Sai dai a wata hirar da ta haɗa mu da matan garin sun nuna mana cewa su wai ba su iya noman rani ba.
Ba mu noman rani gaskiya ne.
Ba wurare, ba wurare.
Duk hilin gaba ya isa noman rani ba.
Ba a saba da shi ba ne don haka nan. Ba ruwa, ba a saba da shi ba.
Kun ji da shugaban ƙasa ce kowa ya mai da hankali ga noman rani yanzu tun da damanan ba lokaci dunna ta kazowa ba. Kenan yanzu ya kamata ku kama jikin ku mana.
To madalla, sai kun taimako mu.
To madalla, sai ku taimako mu da kayan noman Ya su sai mu kama noman rani.
Sai ku taimako mu da kayan noman rani.
To Allah ya sa ya ji wannan sako.
To amin, ya ji shi da Allah ba da
taimake ku.
Amin, amin. Da jin haka, ministan albarkatun noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman ya nemi jin ko me ke dalilin da ya sa ba a noman rani a wannan gari na Wakaso.
Alhaji, ba ku ji labari ba da mun na yawo Nijar. Na zo Maradi, na gani gwamna. Mun ce maka projet mai zuwa.
To muna buƙata hili talaka da yardansu su hidda hili su, gwamnati zai taimake su a yi perimeter riga abin da yana federal. To ko AIG kun kwanta da hili da kaya.
Kwance da kaya ba a samu ba da ba.
A'a, lokacin nan akwai merori masu kahi a ƙasa AD. Mun jira, mun jira, ko ina an tura mana. Amma a ge har yanzu ba ku tashi da kwana ba. Ka gane?
Na gane.
To mu mun buƙata mun Nijar duka mun haka ne. Kun ji lokacin da mun yi lase can kwana ha programme grand irrigation mun ce ko.